Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce nauyin kawar da almajiranci a faɗin ƙasar nan ya rataye ne a wuyan gwamnatocin jihohi. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta tabbatar da muƙaddashin alƙalin alƙalan ƙasar nan Justice Tanko Muhammad a matsayin cikakken alƙali mai wato mai cikakken iko. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce za ta bibiyi sahun makarantun kuɗin da ke jihar domin rufe waɗanda ba sa aiki bisa ƙa'ida. Daga sauran sassan duniya kuwa, majalisar sojoji mai mulki a ƙasar Sudan da shugabannin adawa sun sa hannu kan wata yarjejeniyar raba iko bayan kashe dare suna tattaunawa. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin shirinmu na labaran duniya daga sashen labarai da al'amurai da kullum na gidan talabijin na Rahma. Sunana Anas Idris Hassan, wanda zan karanta muku cikakkun labaran a daidai wannan lokaci. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce nauyin kawar da almajiranci ya rataye ne a wuyan gwamnatocin jihohin ƙasar nan. Kakakin shugaban ƙasa Femi Adesina shi ne fitar da wannan jawabi na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan ya yi wata ganawa da karɓar bakuncin ƙungiyar likitocin Najeriya wato NMA a fadar sa da ke Abuja. A dokar ƙasar nan dai ilimi tun daga firamare har zuwa ƙaramar sakandare kyauta ne da kuma wajibi. Almajiranci kuwa hanya ce ta karantarwa ta addinin Islama wadda ake amfani da ita a arewacin ƙasar nan, musamman ma domin koyar da ilimin Alkur'ani. Gwamnatin da ta gabata ta shugaba Jonathan ta ware biliyoyin kuɗaɗe domin samar da makarantun zamani da waɗannan almajirai za su yi amfani da su, wadda mataimakin shugaban ƙasa na wancan lokaci ya kiyasta cewa yawan makarantun ya kai miliyan 9.500. Wannan shiri dai na gwamnatin da ta gabatan bai yi wani tasiri ba saboda sakaci daga ɓangaren gwamnati. Har ila yau kuma al'ummar Najeriya na ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnatin da ta hana gudanar da bara a faɗin ƙasar nan. Hakan dai shine ma ya sanya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya roƙi gwamnatocin jihohin da na ƙananan hukumomi da su marawa shirin nasa baya domin ganin an cimma buri na aiwatar da wannan kuduri. A wani labarin kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da tabbaci kan ƙaddamar da biyan naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan da ke ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Shugaban cibiyar biyan albashin ma'aikata na ƙasa Chief Richard Ebule shine ya tabbatar da hakan a yin gabatar da jawabansa ga manema labarai a wata hira da ta shafi fara biyan mafi ƙarancin albashi na ma'aikata a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce fara biyan mafi ƙarancin albashin ga ma'aikatan ƙasar nan zai kankama bisa ga shawarar ofishin babban akanta na ƙasa, yana mai cewa hakan zai fara tun daga ranar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu a kan amincewa da sabon mafi ƙarancin albashin na ma'aikata. A cewar shugaban dai na cibiyar albashi na gwamnatin tarayya, biyan mafi ƙarancin albashin zai fara tabbatuwa ne tun daga ranar 18 ga watan Afrilu na shekarar 2018, yayin da zai shafi wasu ma'aikatan gwamnati na tarayya guda biyar. A wani labarin kuma, ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta yi barazanar shiga yajin aiki a sanadiyar jinkirin gwamnati na fara biyan mafi ƙarancin albashin. Tana kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sake jaddada kudurin gwamnatinsa na wato baiwa samar da tsaro muhimmanci tare kuma da sanya shi a mataki na farko. Shugaba Buhari ya kuma baiwa al'ummar Najeriya tabbacin cewa nasarorin da aka samu a wajen dakusar da ta'addanci a yankin arewa maso gabas zai yaɗu zuwa sauran yankunan ƙasar nan da ake fuskantar ƙalubale na tsaro. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da wannan tabbaci ne yayin da ya karɓi bakuncin ƙungiyar likitocin Najeriya bisa jagorancin Dr. Francis Baduliye da ta ziyarci fadar sa da ke Abuja. Ya ƙara da cewa a halin yanzu akwai wasu matsaloli na daban da suka shafi ƙalubalen rashin tsaro da gwamnatin take tunkara a arewa maso gabas da kuma masu aikata miyagun laifuka a wasu sassan ƙasar nan daban-daban. Shugaban ƙasar ya kuma jaddada cewa gwamnatinsa na ci gaba da ƙwazo matuƙa wajen inganta hanyoyin samar da aikin yi, musamman ma a tsakanin matasa, yayin da kuma hakan ya fi yin tasiri da gaske a fannin noma. A ɓangaren lafiya da kuma ilimi, shugaban ƙasa Buhari ya nemi haɗin kai da kuma ƙarin ƙaimi na gwamnatocin jihohin ƙasar nan da kuma na ƙananan hukumomi wajen ƙarfafa gwiwar irin hoɓɓasan da gwamnatin tarayyar take yi.
Tsohon gwamnan jihar Bauchi Malam Isa Yuguda ya bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaji matsalar tsaro ne daga gwamnatin da ta gabata. Malam Isa Yuguda ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan ya yi wata ganawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja. Tsohon gwamnan ya ƙara da cewa wasu ne ke amfani da damar wannan rikici na rashin tsaro suna kuma yi wa mutanensa zagon ƙasa, inda ya bayyana cewa ko kaɗan hakan ba abin da za a yarda da shi ba ne. Ya kuma ce lamarin 'yan ta'adda a yankin arewa maso yamma idan ba ɗauki mataki ba da suka kamata, to kuwa yana iya komawa al'amarin da ya shafi ƙasa da ƙasa, domin da a cewarsa yana iya yiwuwa 'yan ta'adda daga sauran ƙasashen Afirka ke iya shigowa ƙasar nan ganin yadda take da tarin albarkatu domin kawo naƙasu a tsakanin al'umma. Rundunar sojan ruwa ta Najeriya ta fitar da sunayen matasan ƙasar nan da suka cancanci samun gurbin aiki da ita bayan samun nasara da suka yi a jarabawar da suka zana wadda rundunar ta shirya musu a shekarar nan ta 2019. Daraktan yaɗa labarai na hukumar Komodo Suleiman Dahun shine ya bayyana hakan, inda ya yi kira ga duk wanda ya zana wannan jarabawa da ya ziyarci shafin yanar gizo na rundunar adireshin joinnigerianarmy.com domin ya duba sunansa. Darakta Jahun dai ya ce wato rundunar na gayyatar duk waɗanda suka ga sunayensu zuwa makarantar sakandaren rundunar sojin ƙasar nan da ke Ojo a can jihar Legas domin halartar mataki na gaba na ɗaukar aiki, inda za su amsa tambayoyi. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa ana buƙatar duk wanda ya ga sunansa ya hallara a makarantar daga ranar Litinin 29 ga watan nan na Yuli zuwa ranar Talata 27 ga watan Agusta, inda za a tantance takardun karatunsa a kuma duba lafiyarsa da kuma sake zana wata jarabawar. Ta wani labarin kuma, ƙungiyar nan ta Huriwa da ke yin rubuce-rubuce domin kare haƙƙin bil'adama ta yi kira ga 'yan majalisar wakilan tarayyar ƙasar nan da sauke kakakin majalisar Femi Gbajabiamila daga kan mukaminsa. Huriwa dai ta yi neman wannan a sauke shugaban majalisar ne daga kan mukamin nasa dalilin shiga sulhun da ake yi da makiyayan da suka addabi mutanen jihar Zamfara. Wannan ƙungiya ta ce cin amana ne babba ga babban jami'in gwamnatin tarayya ya tsoma bakinsa a tattaunawar da ake yi da 'yan ta'adda, tana mai cewa hakan ba ƙaramin laifi ba ne a dokar ƙasar nan. Huriwa dai ta kuma bayyana cewa jami'an gwamnatin tarayya sun rantse ne za su yi aiki da kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda kuma sashe na 6 aka nemi a hukunta masu laifi a gaban hukuma ba wai a ɗaga musu kafa ba. To anan ma dai tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Bafarawa ne ya bayyana cewa ba a barin su su gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a duk lokacin da suke buƙatar bashi shawara a cikin sirri, a don haka ne ma suke sanar da shi irin wannan shawara ta kafafen yaɗa labarai. Bafarawa na wannan batu ne sakamakon cece kucen da ake ta yi kan zunguriyar wasikar da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya aike wa shugaba Buhari kan matsalar tsaro, inda ya ce Obasanjo ba kowa ya aikewa wannan takarda ba face Buhari. Ya kuma ce matsayin Obasanjo na dattijo ɗan Najeriya kuma tsohon shugaban ƙasa yana da iko ya fito ya bayyana ra'ayinsa dangane da matsalar tsaro da ƙasar nan ke ciki, sannan kuma ya bayar da shawarwarin da suka dace. Tsohon gwamnan jihar Sokoto da ya bayyana cewa kamata ya yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya ya fuskanci inda wasikar Obasanjo ta nufa, ya ɗauki abubuwan da suke na gaskiya ya kuma watsar da na watsarwa. Haka zalika bayan hakan Bafarawa ya bayyana cewa dalilin da ya sa manyan ƙasar nan ke fitowa suna ƙalubalantar Buhari ta kafafen yaɗa labarai yadda yake tafi da gwamnatinsa maimakon su riƙa bashi shawara cikin sirri tsakaninsu da shi shine saboda ba a barin su su gan shi a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Tana kuma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya sanya dokar ta ɓaci a ƙasar nan domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ƙasar ke fuskanta shekara da shekaru. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Prince Uche Secondus shi ne ya roƙi shugaban a lokacin da yake hira da manema labarai a babban birnin tarayya Abuja. Shugaban jam'iyyar ya yi wannan magana ne a lokacin da yake mai da martani akan buɗaɗɗiyar wasiƙar da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya aike wa shugaba Buhari. Secondus ya ce shawarar da tsohon shugaban ƙasar ya bayar ta yi idan aka yi la'akari da yadda matsalar kashe-kashe ke karuwa a sassan ƙasar nan daban-daban. To duka yanzu dai akan batun da ya shafi tsaron da kuma wasikar ta Olusegun Obasanjo, inda ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin ƙasar nan ta ce nan ba da jimawa ba ita ma za ta mayar da raddi na bayar da amsa akan buɗaɗɗiyar wasikar da Olusegun Obasanjo ɗin ya rubuta wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Ƙungiyar mai tushe a Arewa ta ce a halin yanzu tana ci gaba da nazari da kuma gudanar da bita akan wasikar tsohon shugaban ƙasar, inda ba tare da ɗaukar wani lokaci mai tsawo ba za ta bayar da amsa. Mai magana da yawun ƙungiyar, Muhammad Ibrahim Biyu, shine ya bayyana hakan a cikin wani sako mai ɗauke da jimla ɗaya da ya aike zuwa ga manema labarai. Tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya rubuta wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ne da ta bayyana damuwarsa dangane da halin da ƙasar nan take ciki, musamman ma fannin tsaro, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ya kira ga shugaban ƙasa Buhari da ya farga tare kuma da shawartarsa kan ɗaukar matsauraran matakai domin tunkarar wannan mummunan lamari da yi wa ƙasar nan da baibayi tun kafin a afka cikin hali da waiwaye ba zai magance shi ba. Ƙungiyar dattijan arewacin ƙasar nan NEF sun yi kira ga dukkanin Fulani makiyaya da ke zaune a yankin kudancin ƙasar nan da su gaggauta barin yankin matuƙar dai suna fuskantar barazanar tsaro. Da yake magana da manema labarai bayan wani taron haɗin gwiwa da suka gudanar a Abuja, shugaban NEF Farfesa Ango Abdullahi ya ce ƙungiyarsu za ta ci gaba da baiwa batun tsaro 'yan arewa, musamman ma na 'yan arewa da ke zaune a kudancin ƙasar nan muhimmanci. Ya ce tilas ne masu ruwa da tsaki da sauran masu kishin Najeriya su ɗauki matakan daƙile yaɗuwar kalaman nuna tsana da kuma ɓangaranci da ka iya haddasa ɓarkewar rikici a sassan ƙasar nan. Rahotanni daga ƙungiyar nan da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM sun nuna cewa kimanin mutane 63,071 daga cikin 641,398 da ke ƙasar Libya a matsayin 'yanci rani 'yan Najeriya ne. Wannan da ƙididdiga ta sanya adadin da ya kai kashi 10% daga cikin mutanen da ke cirani a ƙasar da ke yankin arewacin Afirka. Daga cikin wannan ƙididdigar kuwa, kimanin kashi 98.5% sun shiga ƙasar ne ta Libya ta hanyar ƙasashen Nijar, wato ƙasar Nijar, yayin da kashi 1.5% kuma suka shiga ta hanyoyi daban-daban waɗanda suka haɗar da ƙasar Chadi da Sudan da kuma Tanzania. A cewar hukumar ta IOM dai, daga shekarar 2015 zuwa yanzu an maida 'yanci rani 40,000 zuwa ƙasashensu. Ko da ranar Alhamis ɗin da ta gabata ma dai sai da aka maido da mutum 163 nan gida Najeriya bayan sun galabaita a ƙasar ta Libya. Majalisar Wakilai ta Tarayya ta baiwa babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan IGP, wato da kuma babban daraktan hukumar tsaro ta DSS kan cewa su gaggauta rufe majalisar dokoki ta jihar Edo. Kazalika majalisar ta buƙaci gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki da ya fitar da sanarwa dangane da rikicin majalisar jihar a cikin sati guda, kuma a buga a manyan jaridun ƙasar nan. Mambobin majalisar wakilan dai sun yanke wannan shawara ne bayan sun gudanar da bincike mai zurfi a kan rikicin na majalisar dokokin jihar ta Edo. Tuwar yanzu dai a majalisar wakilan ta tarayya, inda majalisar ta ce za ta duba kundin dokar zaɓe na ƙasa domin yin wasu gyare-gyare a cikinsa. Shugaban masu rinjaye na majalisar Alhassan Ado Doguwa shi ne ya bayyana hakan a lokacin da ƙungiyar wasu 'yan jaridar masu aiki a majalisa suka kai masa ziyara Abuja. Ya ce majalisar tarayya mai ci za ta sake yin nazari a kan dokokin zaɓen ƙasar nan da nufin yin kwaskwarima a wuraren da suke da buƙatar gyara. Dan majalisar ya nuna cewa yana sa rai abokan aikinsa su yi wannan gagarumin aiki a wannan taro, duba da irin ƙwarewa da kuma gogewa akan aiki da 'yan majalisar wakilan suke da shi. Abubuwan da majalisar za ta duba dai a tsarin zaɓen sun haɗar da rikicin da ake samu wajen ba da shaidar lashe zaɓe na INEC, wanda a lokaci da dama akan sami 'yan takara sama da uku suna dakon INEC ɗin ta ba su takardar shaida na lashe zaɓe. To da muka leƙa jihar Plateau kuwa, gwamnan jihar Plateau ɗin Simon Lalong ya sha alwashin rusa gine-gine da gidaje marasa tsari a birnin Jos bayan zubewar wani gini mai hawa uku a kamar hukumar arewacin Jos, babban birnin jihar. Lalong ya wanda ya ziyarci inda annobar ta faru wanda kuma ta yi sanadiyar mutuwar mutane tara, ya mika ta'aziyya ga al'ummar arewacin Jos ɗin, inda ya buƙace su da su tabbatar da cewa an gudanar da gine-gine a bisa tsari. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Farfesa Sonni Gwanle, ya ƙarfafa cewa za a baiwa hukumomin da suka dace damar tantance gine-gine da kuma gidajen da ba su tsaru ba akan ka'ida. Lalong ya kuma yi kira ga ƙungiyar injiniyoyi ta Najeriya a jihar Plateau da su mayar da hankali wajen tura mambobinsu domin gudanar da ayyukan da suka dace, saboda kada a sake samun makamanciyar irin wannan matsala.
To daga jihar Adamawa kuwa, kwamishinan 'yan sandan jihar Adamawa ne CP Audu Madaki ya bayyana cewa sun samu nasarar kame wasu masu garkuwa da mutane. Kwamishinan, wanda ya ce nasarar ta samu ne a lokacin da rundunar 'yan sanda ke miƙa lambar yabo ga shugabannin ƙungiyar Miyetti Allah da ke taimakawa a yanzu wajen zakulo masu garkuwa da mutane da ke ɓoyewa a daji. Kwamishinan ya yaba da haɗin kan da 'yan Miyetti Allah ɗin ke ba su a yanzu, da ta kai har wasu guda biyar masu garkuwa da jama'ar sun tuba daga irin wannan ɗabi'a. Ya ƙara cewa rundunar 'yan sandan za ta ci gaba da haɗa kai da ƙungiyoyin sa kai domin cimma wannan nasarar wannan shiri. A bayaninsa kuma game da makomar waɗanda suka tuba, ya ce za a su tura su shalkwata kan wannan waɗanda suka tuban domin wato da kuma waɗanda suka kama domin ba da umarni a kan hukuncin da ya kamata a musu. Alhaji Aliyu Abare, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na shiyar Arewa maso Gabas, shine wa ya wakilci shugaban ƙungiyar ta ƙasa, ya kuma yaba wa 'ya'yan ƙungiyar ta Miyetti Allah bisa haɗin kai da suke baiwa hukumomi. To daga jihar Zamfara kuwa, gwamnan jihar Zamfaran ko kuma gwamnatin jihar Zamfaran ƙarƙashin gwamna Bello Matawalle ta naɗa kwamiti mai ɗaukar matasa kimanin 3,800 aiki. Kamar da daraktan yaɗa labarai na gwamna Matawalle, Yusuf Idris, ya sanar, ya ce za a ɗauki waɗannan matasa ne aiki a wani sabon shiri da gwamnatin jihar ta ɓullo da shi na koyar da matasa sana'o'i domin dogaro da kansu. A wannan shiri dai da za a yi, za a ɗauki matasa goma goma ne daga kowace mazaɓa da ke jihar. Idris ya ce akwai mazaɓu kimanin 114 a ƙananan hukumomin jihar guda 14. An kuma naɗa wato Usman Ɗan Kalili a matsayin shugaban wannan shiri, shi kuma Kabiru Mai Palace a matsayin wanda zai kasance sakataren shirin. Sauran mambobin kwamitin sun haɗar da Idris Mahi da Basira Musa da kuma Sa'idu Mai Shanu, sai Hussein Ɗan Isa da kuma Oba da Murtala Jangebe da kuma Tukur Limantawa. To a wani labarin kuma, hukumar hana yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta karyata rahotannin da ake bayyanawa cewa an sami ɓullar cutar dabbobi a ƙasar nan. Shugaban hukumar Chikwe Ihekweazu ya sanar da hakan ne a wata takarda da ya raba wa manema labarai a Abuja. Ihekweazu ya yi kira ga mutane da su yi watsi da wannan magana, yana mai cewa babu gaskiya a cikinta. Ya ce wasu ne kawai ke yada labaran da basu kamata ba a kafafen sadarwa na sada zumunta. A kwanakin baya ne dai likitocin dabbobi a jihar Kaduna suka bayyana cewa murar tsuntsaye ko kuma murar dabbobi a ta bulla a jihar, inda suka bayyana cewa tana iya yin illa ga rayuwar al'umma, a don haka ne wai take umartar su da su nisanci cin nama. To daga jihar Lagos kuwa, hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar ta kammala jigilar waɗanda za su sauke farali a wannan shekara. Rahotanni sun tabbatar da cewa yanzu haka an sauke maniyyata fiye da 2,000 na jihar ta Lagos a ƙasar Saudiya. Kawo yanzu babu maniyyacin jihar Lagos da ya saura a gida bayan da sahun jirgin ƙarshe ya kammala jigilar maniyyatan zuwa ƙasa mai tsarki. Jirage biyar ne dai suka yi jigilar mahajjatan jihar Lagos ɗin su 2,100 na wannan shekara. Amir Alhaji na Lagos na bana, Dr. Abdulhakim Abdullatif, ya ce an soma ɗaukar sahun farko na maniyyatan ne a ranar 10 ga wannan wata na Yuli, yayin da kuma a yammacin jiya Talata ko kuma a yammacin ranar Talata nan ta gabata jirgin ƙarshe ya sauka ya kuma sauke mutanen jihar ta Lagos a birnin Madina. Idan muka leƙa majalisar dattawan ƙasar nan kuwa, majalisar ta tabbatar da muƙaddashin alƙalin alƙalan Najeriya Justice Tanko Muhammad a matsayin tabbataccen shugaban alƙalin Najeriya mai cikakken iko a wannan rana ta Laraba. A ranar Alhamis da ta gabata ne dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike da wasiƙa zuwa ga majalisar ta dattawa, inda ya buƙaci su tabbatar da Tanko Muhammad a matsayin shugaban alƙalin alƙalan Najeriya a mai cikakken iko. Wannan da ya biyo bayan takardar majalisar koli mai kula da harkokin shari'a waje ta buƙaci Buhari ya mayar da Tanko Muhammad ɗin alƙali ko kuma alƙalin alƙalai mai cikakken iko. Shugaba Buhari ya naɗa Alhaji Tanko Muhammad ne dai a watan Janairu bayan dakatar da tsohon alƙalin alƙalai Walter Onnoghen, wanda ake tuhuma da zargin ɓoye kaddarorinsa. To yanzu dai a majalisar ta dattawa, shugaban majalisar dattawan Ahmad Lawal ya amince da naɗin Karage Muhammad Mamman da Ola wato Aweni a matsayin mataimakin shugaban ma'aikata da kuma mai bayar da shawara na musamman. Hakan dai na cikin wata sanarwa ne da mai bayar da shawara na musamman ga shugaban majalisar kan kafafen yada labarai Muhammad Isa ya fitar. Sauran naɗe-naɗen da shugaban majalisar ya yi sun haɗar da naɗin Abubakar Sadiq Usman a matsayin mataimakinsa na musamman kan sabuwar kafar sadarwa ta zamani.
Kabir Adamu a matsayin mai bayar da shawara na musamman kan tsaro, da kuma Muhammad Muktar Yawale a matsayin mai bayar da shawara a kan kiwon lafiya. Tuwana kuma sanatan nan da gwamnatin tarayya ta bayyana batun karɓe kaddarorinsa, Peter Nwaoboshi, ya sanar da cewar gine-ginen da aka sanar da karɓewa ba mallakinsa ba ne. Amma kuma sanatan mai wakiltar yankin wato jihar Niger Delta ta Arewa ya ba da tabbacin cewa asusun banki da aka kulle wannan nasa ne. Nwaoboshi ya kalubalanci shugaban kwamitin bincike na shugaban kasa Okoi Obono Obla da ya sanarwa duniya adadin kuɗaɗen da yake ta yayata cewa ya kulle a cikin asusun nasa. Ya ce idan har ya sanar da 'yan Najeriya, hakan zai ba su damar yin hukunci cewa shin waɗannan kuɗaɗen sun fi ƙarfin a ce sanata ya mallake su ne ko kuma akasin haka. An dai kulle asusun ne da kadarori guda 14 bayan da babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci a kulle su, tare kuma da asusun banki 22 da aka yi zargin cewa na Sanata Nwaoboshi ne. To da muka leƙa kotun kararrakin zaɓe kuwa, kotun wato karɓar kararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yi umarnin aika takardar kira a zo ga wato a zo kotun ga shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, da kuma kwamishinan zaɓe na jihar Zamfara. Bisa ga takardar kira dai da aka aika musu a ranar 9 ga watan Yuli, ana sa ran cewar za su gurfana sannan kuma su gabatar da wasu takardu da aka yi amfani da su a zaɓen da ya gabata, kamar yadda jam'iyyar PDP da ɗan takararta shugaban wato na shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata, Atiku Abubakar, waɗanda suka shigar da ƙara gaban kotun suka buƙata. A yayin da aka fara zama a ranar Larabar nan kuma, lauyan masu ƙara Chris Uche San ya wato faɗa wa kotun cewar an aika takardar kiran ga jami'an guda biyu, amma kuma babu ko ɗaya daga cikinsu da ya gurfana ko kuma takardun da aka buƙata. Ana dai cewar takardar kira a zo kotun kamar sammaci ne daga kotu da ya zama dole wanda aka kira ya amsa. Shugaban kotun zaɓen Justice Muhammad Garba ya bayyana cewa bisa ga rikodin ɗin kotu ko kuma bayanan da suke gaban kotu, an baiwa Yakubu takardar kiran a ranar 15 ga watan Yuli na wannan shekara, lokacin da aka buƙaci ya gabatar da takardun. Ya kuma buƙaci lauyan INEC Yunus Usman da ya ɗauki matakan da suka kamata domin tabbatar da cewa an baiwa wannan kira haɗin kai. To daga jihar Kaduna kuwa, gwamnatin jihar ta Kaduna ta ce za ta bibiyi sahun makarantun kuɗi da ke jihar domin rufe waɗanda ba su yin abin da ya dace, a matsayin yunkurin da take na tabbatar da cewa an baiwa yara ilimin da ya kamata a jihar. Kwamishinan ilimin jihar dai Dr. Shehu Makarfi ne ya ba da wannan sanarwa a yau Laraba a Kaduna lokacin da yake zantawa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa. Makarfi ya bayyana shirin na gwamnatin Kaduna, inda ya ce za a nemo hakikanin mazaunin dukkanin wato mazaunin dukkanin makarantun da ke zaman kansa a jihar. A cewarsa dai hakan zai sauƙaƙe wa ma'aikatar ilimi wajen aiki ta yadda za ta iya sanya ido a kan makarantun ko suna koyarwa yadda aka tsara ko kuma suna kaucewa hanya. To da muka dawo jihar Kano kuwa, wata gobara da ta tashi a jami'ar Bayero da ke nan Kano ta ƙone tsangayar koyar da aikin akanta na jami'ar. Mataimakin magatakardar jami'ar Malam Garba shine ya tabbatar da hakan yayin ganawa da manema labarai, inda ya ce lamarin ya faru ne da rana ya kuma ƙone wasu takardu masu muhimmanci. Ya ƙara da cewa tuni jami'an hukumar kashe gobara na jami'ar suka kashe wutar kuma ba a rasa rai ba sakamakon wannan tashin gobara. Ya kuma ce mataimakin shugaban jami'ar na ɓangaren tafiyar da mulki Farfesa Haruna Wakili ya ziyarci inda gobarar ta faru kuma ya yi bawa jami'an kashe gobarar na jami'ar saboda kawo ɗaukin da suka yi a cikin gaggawa. To yanzu dai a jihar ta Kano, inda hukumar Hizba ta jihar Kano ta sanar da sauke kwamandojin hukumar na ƙananan hukumomin jihar nan 44. Babban kwamandan Hizba na jihar Kano Muhammad Harun Ibn Sina shine ya sanar da hakan yayin wani taro da yi da dakarun Hizbar na jiha, inda ya umarce su da su miƙa ragamar aikin su ga mataimakansu. Hukumar Hizba ta jihar Kano dai ta kuma umarci kwamitin dattawa na Hizbar na ƙananan hukumomin jihar nan da su aiki mata da sunayen mutum biyu ga hukumar domin tantance su a matsayin sabbin kwamandojin na ƙananan hukumomi. Tuni dai hukumar ta kafa kwamiti wanda zai tantance sabbin kwamandojin ƙarƙashin jagorancin Malam Mu'azzam Mai Bishira. A ɓangare guda kuma, wakilinmu Yusuf Idris Gama ya rawaito mana cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ahmad Iliyasu ya ba da tabbacin cewa rundunar 'yan sandan jihar nan za ta yi aiki kafada da kafada da hukumar ta Hizba domin cimma nasara. Kwamishinan, wanda mataimakinsa DC Abubakar Sheka Ya wakilta yayin taron Hizbar da aka gudanar, ya ce rundunar 'yan sandan jihar nan za ta bayar da horo na musamman ga jami'an Hizbar a kan sha'anin da ya danganci tsaro. To har yanzu dai muna jihar ta Kano, inda hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta sha alwashin wato hukunta duk wani mai abin hawa da aka samu da karya ka'idojin tuƙi da kuma na kan hanya. Sabon shugaban hukumar, Baffa Babba Dan Agundi, shine ya sha wannan alwashi yayin ganawarsa da wakilin mu Fatihu Yusuf Bichi, kamar yadda za ku gani a wannan rahoto.
Alhaji Baffa Babba Dan Agundi ya ce shakka babu akwai tarin matsaloli da kawo yanzu ya tarar a hukumar, kama daga wanda ke tsakanin ma'aikata da rashin kayan aiki da kuma yadda ake samun koma baya ta fuskar bin doka da ka'idojin tuƙi ga masu zirga-zirga na ababen hawa.
Ƙudure-ƙudure na aiki a bayyane suke ga al'umma, shine samun canji wajen tsari na tarbiyyar bin hanya na motoci da ababen hawa a jihar Kano. Wannan tsari da muka yi tunanin a sake kallonsa a gyara shi, muna son ya zamanto cewa ba wai kaman mutane ko yin tara ya zama shine almuhim ba. Domin gidan Karota gida ne na saka wato discipline, tarbiyyar bin ƙa'idojin dokar. Ba gida ne na tara kuɗi ko samun revenue ba.
Alhaji Baffa Babba Dan Agundi ya kuma ce zai yi ƙoƙari wajen ganin an koyar da jami'an yadda mu'amalar su za ta sauya daga tsarin ƙoƙarin kama mai laifi, musamman ma a wuraren ba da hannu, zuwa tsarin yadda za su kasance masu nuna wa mutane yadda za su kasance masu kiyaye doka.
Zama ma'aikatan Karota za su koma tsari na gaya wa mutane kada su aikata doka. Misali, idan an tsaye da mutum a danja, kafin motoci su zo su taru ma har wasu su wuce layin da ya kamata su tsaya, ya zama ɗan Karota yana nan zai nusa shi da kada ka tsallake layin. Ba wai ya tsaya yana jira ka tsallaka layi ya kama ka ba. A'a, kada ka tsallaka layin. To amma sai ka ga abin da ake yi yawanci yanzu, sai a koma gefe ana jira ka saba sai a kama ka. In aka je ƙasashen duniya za a ga ba a yin haka.
Shugaban na hukumar Karota ta jihar Kano ya kuma ce ba da jimawa ba za a bullo da tsarin haramta kasa kayayyakin sayarwa a gefen hanyoyi da wasu ke yi a manya da ƙananan tituna na cikin birnin Kano. A batun haramtattun tashoshin mota da ke cin kasuwarsu a sassa na Kanon kuwa, Alhaji Baffa Babba Dan Agundi cewa ya yi.
To ko su ɗin za mu je ga mutane mu gaya musu da cewa su yi haƙuri su tashi daga guraren da yake ba guraren yin saye da siyarwa ba ne, ko kuma ba gurare ne na yin hayar motar ba da ɗaukar fasinjoji. Kuma mu tunanin nemo musu, musamman su wanda suke kamar masu motoci, kaga akwai tashoshi na motoci. Wasu abin da ake cewa an kai ta ɓarawo sai kai ta bin sawu, in ka je sai ka ga ba su da guraren da za su zauna a tashar su yi sana'o'insu, dole take sawa su ma su fito wajen. Saboda duk sai ka bi ka ga menene yasa to ake yin illegal parking ɗin a ɗauki fasinjoji. Idan baka san meye makasudi ba, kawai dan ka ce ai ana yin illegal, ai sai an tashi dole, to kuskure za ka yi. Amma idan ka bi dalilin da ya sa ake illegal parking ɗin, ka saurare, sai ka ji akwai dalilai da ya sa ake.
Hukumar ta Karota ta kuma sha alwashin haɗa kai da ƙungiyoyin direbobi da sauran masu ababen hawa wajen kawo ƙarshen ɗabi'ar nan ta ɗaukar kayan da suka wuce kima. Inda ya ce duk wuraren da ake ɗora kayan suna sane da su, kuma za su rinka tura jami'an su ire-iren waɗannan wurare domin ganin ba a yi mummunan lodin ba.
Ai gurin da ake lodin mun sani. In muka zuba jami'an mu a gurin, ba ma za ka yi overload ɗin ba tukun. To ka ga ba wata maganar ana guje-guje da kai. Saboda haka za mu ɗauki matakai na kai jami'an Karota wannan guri, ba ma za mu yadda a yi overloading ba, bare ma ka fito a hau guje-guje da kai.
Kowanne mataki sabon shugaban na Karota zai ɗauka game da tuƙin ganganci da matuƙa baburan a daidaita sahu ke yi?
To su 'yan adaidaita sahu, kamar yadda ka ce, gwamnati akwai tsare-tsare da yawa na matakan da za a yi wanda ba zan iya gaya maka yanzu ba, saboda ba mu sani ba za a ci gaba da.
Yin a daidaita sahun ne ma ko ba ma za a ci gaba ba. Idan na ce maka za a ci gaba, kaga ne preempting abubuwan da jami'an tsaro yanzu suka yi ta gani, suke gani, suke kuma shirye-shiryen ba gwamnati shawarwarin abin da za a yi. Idan kuma za a ci gaba, wane matakai za a ɗauka wanda zai hana abubuwan da ake yi? So da haka ba zan yi maganganu da yawa akan 'yan adaidaita sahu ba, sai dai tun kafin a zo gabar da ba a san me zai faru ba, kamata yi su gyara sahun nasu. Wataƙila in aka ga abu ne da zai iya yiwuwa, tunda suna samar da sana'a kamar yadda ka ce ga kansu, ga ɗimbin mutane, amma harkar tasu gaskiya ta lalace da yawa. Saboda haka sai abin da jami'an tsaro suka gama compiling da matakan da za su ɗauka da za mu ɗauka gaba ɗaya, sun gaya gwamnati ta karɓa, ta yarda da me ma za ta yi da su, za a ci gaba ma da yi ne. Da ai in ka ce za a daina acaɓa a Kano, sai za maka za a yi ba zai yiwu ba. Ko? To amma da 'yan acaɓan nan da suke yi abubuwansu sun yi su cikin tsari, suna bin ƙa'idoji da ya kamata, kamar haka ba suka fara ake ganin ai sun girma, ai ba zai yiwu kaza ba haka. To yanzu abin ya koma shine a acaɓa ya koma a daidaita sahu. Maimakon su gyara tsarin su, su sanitizing kansu, kuma abin yana nema ya zama wani abu daban. To a gaskiyar magana ina ganin sai an saurari abin da matakan tukun da gwamnati za ta ɗauka, ba zan iya magana akan 'yan adaidaita sahu.
Alhaji Baffa Babba Ɗan Agundi ya ce da zarar tsare-tsaren da ya shigo da su hukumar sun samu amincewa daga gwamnati, yanayin hukumar da aikinta zai sauya, kuma za su yi aiki na ba sani ba sabo ga duk wanda suka karya doka da ƙa'idojin hanya. Ya kuma buƙaci haɗin kai daga ɓangaren gwamnati da na al'umma da dukkanin sauran hukumomin tsaro don ganin an samu nasarar da ake buƙata na inganta hukumar ta Karota.
Eh, amma an fara aiki za ka san Karota ta fara aiki.
To gaida Fatu da wannan rahoto, kuma kada a sha'afa cewa ana tare da labaran duniya ne daga nan sashen labarai da al'amuran da kullum na gidan talabijin na Rahma a tashar mai lamba 177 kan Star Times, kuma kuna damar biyo mu akan shafukanmu na sada zumunta a Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube akan adireshin Rahma Talabishin. Labaran namu zai dora nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
Shaye-shaye wani abu ne da yake taɓa lafiya, ƙwaƙwalwa da hankali baki ɗaya. Mu guji shaye-shaye ko kuma mu guji ba da gudunmawa a ɓangaren shaye-shaye. Ni Muhammad Shitu a tsaye nake domin ba da gudunmawa ta hanyar da za ta isan ma mutane. Kai, ke, ku, ku kasance kuna ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa ta ƙyamatar shaye-shaye ta hanyar rubuce-rubuce, makarantu, majalisu, ta hanyar da za mu kau da shaye-shaye domin kyakkyawar al'umma ba ta ginuwa da shaye-shaye. Wannan saƙo ne daga Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.
Mu da dawowa, yanzu kuma labaran namu zai dora. Majalisar sojoji mai mulki a ƙasar Sudan da shugabannin adawa sun sanya hannu akan wata yarjejeniya ta raba iko bayan kashe dare suna tattaunawa akan wannan batu. A dai sanya hannu akan yarjejeniyar ne a birnin Khartoum na ƙasar a gaban masu shiga tsakani na ƙungiyar ƙasashen Afirka. Kamfanin dillacin labarai na AFP ya rawaito cewa Muhammad Muhammad Hamdan na wato na cewa wannan wani al'amari ne na tarihi a ƙasar. Sojoji dai sun ƙwace mulki ne bayan sauke shugaba Umar Hassan al-Bashir a watan Afrilun da ya gabata. Ana kuma sa rai cewa wannan yarjejeniya za ta kawo ƙarshen tashin hankali da ƙasar take fuskanta a baya-bayan nan, kuma za a kafa gwamnatin haɗin gwiwa ta shekaru 3, inda kuma da ƙarshe za a gudanar da zaɓe. To sai dai wata mai magana da yawun ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin fararen hula ta nuna halin ko in kula a kan wannan yarjejeniya da aka cimma. To daga ƙasar Kamaru kuwa, akalla fasinjoji 30 hukumomin ƙasar suka tabbatar da cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da su a cikin daren Juma'a da ta gabata a kan babbar hanyar Fundong zuwa Bamenda da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar mai fama da rikicin 'yan aware masu ƙoƙarin ɓallewa. Hukumomin ƙasar da suka tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai da a ranar Asabar ɗin da ta gabata sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a cikin daren Juma'a lokacin da motoci uku ɗauke da fasinjoji suka tashi Daga Fundong zuwa Bamendan. Guda cikin direbobin motar safar guda uku da aka yi wato garkuwa da fasinjojinsu, Samuel Nkwen, ya shaida manema labarai cewa 'yan bindigar, wato waɗanda mambobin 'yan aware ne, sun tsayar da motocin nasu ne a daidai Bello, inda suka umarci kowa da ya fito daga motar tare kuma da ɗaga katin shaidar sa a sama. Wasu rahotannin kuma sun bayyana cewa garkuwa da fasinjan na zuwa ne bayan wata arangama tsakanin bangarori biyu na 'yan aware, wadda ta kai ga ƙwace makaman ɓangare guda. Mahukunta ƙasar ta Kamaru dai sun bayyana cewa an dakatar da zirga-zirga a yankin da abin ya faru, yayin da aka baza jami'an tsaro domin kamo waɗanda suka yi wannan garkuwa. To daga ƙasar Afghanistan kuwa, a fararen hula tara ne aka tabbatar da cewa sun rasa rayukansu sakamakon fashewar wasu abubuwa da aka binne a gefen hanya a ƙasar. An dai tare da abubuwan da ake kyauta zaton bama-bamai ne a ɗaya daga nesa waɗanda aka binne a gefen hanya a gundumar Khakrez da ke jihar Kandahar. Gwamnatin, wato gwamnan jihar Kandahar ɗin, Hayatullah Hayat, ya faɗa manema labarai cewa a ƙauyen Darzab na gundumar Khakrez ne aka binne bama-baman waɗanda aka tayar a lokacin da wata mota ɗauke da fararen hula take wucewa. Ya bayyana mutuwar mutane tara da jikkatar wasu fasinjoji, wato wasu 18, sakamakon harin. Hayat kuma ya ƙara cewar dai 'yan tawayen Taliban ne suka binne waɗannan bama-bamai. To daga ƙasar India kuwa, a wani gini mai hawa huɗu a birnin Mumbai na ƙasar ya danne mutane sama da 40, inda aka ciro jikunan mutane biyu daga cikinsu. Ginin mai hawa huɗu ya ruguzo ne a yankin Dogri na Mumbai. Jami'an ceto sun yi ƙoƙarin kuɓutar da waɗanda ginin ya danne, inda suka ciro gawarwakin mutane biyu. An dai bayyana cewar ginin ya fi shekara guda, amma kuma na ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da sama da mutane 40 waɗanda suke ƙarƙashinsa. A wani labarin kuma, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Sayyid Abbas Musavi, ya karyata rahotannin da ake cewa Rasha na ƙoƙarin sulhunta Iran da ƙasar Amurka. Kamar yadda kamfanin dillancin labaran Iran na IRNA ya rawaito, dangane da batun wai Moscow na shiga tsakanin Amurka da Iran, Abbas ya ce babu wata tattaunawa da Iran ke yi da Amurkan domin samar da sulhu. Ana da ikirarin cewa matakin ma'aikatan harkokin wajen Rasha da na Amurka na ƙoƙarin yin sulhu ne tsakanin Iran da kuma Amurkan. To a nan kuma, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta amince da bayar da vizar shiga ƙasar ga ministan harkokin wajen Iran Jawad Zarif domin samun damar halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Labaran da jaridun Amurka suka fitar na cewa ministan harkokin wajen ƙasar Mike Pompeo shine ya sanar da hakan, ya kuma bayar da bizar ga Sharif. An dai kuma bayyana cewar an bayar da wannan biza ne domin guji sake taɓarɓarewar alaƙar ƙasashen biyu a daidai lokacin da ake tsaka da sa'insa. A ƙarshen watan Yuni ne dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya wa shugaban addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei, wato wasu da wasu mutane, takunkumi bayan da Iran ta harbo jirgin saman Amurka mara matuƙi. A wannan rana kuma ma'aikatar baitulmalin Amurka ta sanar da cewa za a saka Zarif a cikin waɗanda za a saka wa takunkumi, amma kuma dai har yanzu Amurkan bata ɗauki wannan mataki ba. To yanzu kuma kai tsaye za mu je ga rahoton da ya danganci al'amuran tattalin arziki, inda zan gayyaci wakiliyarmu Aisha Mikdad Abdulmalik.
A bisa ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take na ƙara ciyar da tattalin arzikin ƙasar nan gaba, musamman fannin hada-hadar bankunan da ke ƙasar nan, Babban Bankin Najeriya CBN ya amince da ba wani sabon bankin musulunci lasisin gudanar da kasuwanci mai suna Taj Bank Limited. Bankin na CBN ya amince da ba wa bankin lasisin don ya cika dukkanin sharuɗan da ya kamata. Haka kuma Babban Bankin Najeriya ya iyakance wa sabon bankin inda zai gudanar da ayyukansa, wanda ya haɗa da arewacin ƙasar nan maso yamma da arewa maso gabas. Kimanin masu yi wa ƙasa hidima NYSC 1,130 da suka gudanar da aikin yi wa ƙasa hidima a jihar Yobe A shekara ta 2019 aka horar kan sana'o'in hannu daban-daban. An dai ba su horon ne a ƙarƙashin shirin koyon sana'o'in da ake kira SAID. Yayin da take jawabinta a wajen taron rufe horon masu yi wa ƙasa hidimar, Mrs. Grace J. Adza a sansanin wucin gadi na masu yi wa ƙasa hidima a garin Potiskum ta bayyana cewa shirin ana yin sa ne don koyawa 'yan ƙasar hidima sana'o'in dogaro da kansu na shekara guda don ci gaban rayuwarsu. Tun a farko shugaban shirin na SAID, Ibrahim Margina Ishaq, cewa yayi matasan sun samu horo akan sana'o'i kamar ta na'ura mai amfani da hasken wutar lantarki, sola, da ɗaukan hoto marar motsi, da sarƙa wuya, ɗinkin takalma, ilimin kimiyyar sadarwa ICT da zai sauransu. Hukumar hana fasakori ta ƙasa ta bayyana cewar ta hana shigo da tumatirin gwangwani ƙasar nan daga ƙasar Iran ta barauniyar hanya zuwa cikin ƙasar nan. An dai ruwaito cewar an shigo da sundukai, wato kwantena shida shakare da gurɓataccen tumatirin na gwangwani daga ƙasar ta Iran, inda hukumar ta bayyana cewar sundukan shida masu ɗauke da gurɓataccen tumatir sun iso ne ta tashoshin ruwan ƙasar nan. A kasuwar hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙetare kuwa ana sai da euro na tarayyar Turai akan 406 da kwabo 5, yayin da riyal na ƙasar Saudiya ake sai da shi naira 96 kwabo 54. Pound na ƙasar Ingila ana sai da shi 449 da kwabo 16. Dirham na Daular Laraba ana sai da shi naira 98 da kwabo 58. Dala Amurka ko ana sai da ita naira 362 da kwabo 11.
To daga batun da ya danganci tattalin arziki kuma za mu leƙa fagen wasanni, inda zan gayyaci wakilinmu Misbahu Shehu Bala cikin 'yan gurasa.
An kammala fafatawa a gasannin damben gargajiya zagayen 'yan wasa takwas da ake ci gaba da fafatawa a damben mota na shekara ta 2019 da ke gudanarwa a gidan dambe na Ado Bayero Square da ke nan Kano. Wasanni biyu da suka rage kuma sai da aka maimaita kowannen su da ya da Dogon Kyallu wanda ya buge Alimbata Isakka. A wasan farko da suka gudanar sai da ka shafe turmi shida ba tare da an samu wanda ya galaba ba, amma da aka sake dawowa Dogon Kyallu ya buge Alimbata Isakka a turmi na biyu.
Dogon Kyallu ya buge ɗan Alin ba ta saka. Ɗan Alin ba ta saka a ƙasa.
Kai labaran wa ana ci amma mu da alwaye da alwaye ba shi dan buro ba a Kano. Waye da alwaye ba shi a Kano labaran. A ƙara mai gobe mai kuma an buge shi wallahi labaran ko gobe ba na suna buge shi dan buro uba. A idan bai kasuwa an buge shi ƙara buge shi dan buro uba waye ba shi.
Sai Bahagon Garkuwan 'yan sanda wanda ya nasara a kan Garkuwan Cindo, inda su ma a ranar farko sai da suka shafe turmi shida ba wanda ya samu nasara. Da aka sake dawowa, Bahagon Garkuwan 'yan sanda ya nasara a turmi na uku sakamakon fita daga fili da Garkuwar Cindo ya yi. Garkuwar Cindo da shi ke riƙe da kambun gasar, inda a bara shi ne ya samu nasara. Sai dai wannan dambe tsakanin Garkuwar Cindo da Bahagon Garkuwar 'yan sanda ya babbaya da kura, inda 'yan kallon damben ke zargin cewa an yi keja, wato shiri ne aka yi a wannan damben, kamar yadda wasu daga cikin masu kallon damben suka bayyana mana.
Kai ka san cewa wannan damben da aka yi damba ne wanda jama'a suke kiyasin cewa an sai da ita, saboda dukansu biyu, da Bahagon Shagon 'yan sanda da Garkuwan Cindo, dukansu ba irin damban su ba kenan. Kuma babu abin da zai sa Garkuwan Cindo ya yi dambe har ma a ce an kora shi ya fita wajen layi. Kai ka san wannan ba dambansa ba ne. Akwai yarjejeniya tsakanin Bahagon Shagon 'yan sanda da Garkuwan Cindo cewa ya bar masa wannan damban. La'alla sai da masa yi ko kuma fahimtar juna suka yi, Allah kaɗai ya sani.
Haka kuma mun ji ta bakin alƙalin wasan da ya jagoranci wannan wasa, alƙalin wasa Femi.
A yadda wannan dambe ya kasance tsakanin Garkuwar Cindo da Bahago 'yan sanda, an yi dambe turmi na ɗaya, sun yi minti 3, hutu minti 1.
An dawo turmi na biyu, an Bahago 'yan sanda ya kori Garkuwar Cindo ya hita wajen layi. Damban nasu abin ya koma kamar wasan yara. Sakamako kuma abin da ya koma kamar wasan yara, shi shugaban namu ya duba lokaci ya yi, sai ya ce to a ɗaga hannun Bahago 'yan sanda tun da an samu point 1 akan Garkuwar Cindo. Bahago 'yan sanda ya yi winning. Ni ko Femi alƙalin wasa sai ni ɗaga hannun Bahago 'yan sanda ni ba shi ci, sakamakon Garkuwar Cindo ya hita wajen layi, an samu point 1 a kansa. Kaga an cire shi da wannan point ɗin kenan.
Shi kuwa ɗan Mamu, mataimakin shugaban ƙungiyar Mazaje Tirado masu shirya wasannin damben gargajiya a nan Kano, ya bayyana cewa abin da 'yan kallon ke zargi sam ba haka yake ba.
Shi Garkuwar Cindo mutum ne wanda jarumi ne, ba zai iya cewa ba zai shiga wasa ba, kuma ba zai iya kin fitowa wasa ba. To amma nan muƙamuƙinsa in ka kula za ka ga a kumbure yake, ya karye daga ciki, ba kowa ba ne ya sani. To da haka aka tilasta aka ce dole sai ya fito ya yi wannan wasa, sakamakon kar 'yan kallo su shiga sun biya kuɗi su shiga kuma a ga garkuwa bai zo baya, abin zai zama kamar tashin hankali. To shine ya shiga iya ƙoƙarinsa, iya ƙoƙarinsa ya shiga yayi, sakamakon bashi da lafiya haka karinsa ya karye daga ciki, amma ba kowa ba ne ya sani, an masa gyara.
Hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta bayyana ranar da za a gudanar da wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙalubale a Aiteo Federation Cup na ƙasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Niger Tornadoes, inda hukumar ta bayyana cewa za a gudanar da wasan ƙarshen ne a ranar 24 ga wannan wata da muke ciki a filin wasa na Ahmadu Bello da ke garin Kaduna. Ita kuwa hukumar lura da gasar matasa ta ƙasa NNL ta fidda jadawalin yadda za a gudanar da wasannin fidda gwani na ƙungiyoyin da za su iya zuwa gasar Premier ta ƙasa, inda ya rage ƙungiyoyi guda takwas, wanda za a gudanar da shi ranar 24 ga wannan wata da muke ciki. Wasannin da suka haɗar da NAF FC za su fafata da Jigawa Golden Stars a garin Jos, sai FRSC za su fafata da Adamawa United a garin Makurdi, 3SC na garin Ibadan kuwa za su buga ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa Starlet a garin Asaba. Wasa kuwa tsakanin Dynamite FC da Waruwabs za a buga shi ne a garin Enugu. Cigaba fafatawa a gasar jami'o'in ƙasar nan da ake gudanarwa, Jami'ar Bayero da ke nan Kano ta samu nasarar doke Jami'ar Jihar Nasarawa da ci 1 mai ban haushi. Ƙarshen rahoton kenan, Subasho Bala ce ɗayan gurasa ta kafagen wasanni.
To da wannan rahoto da Misbahu Shehu Bala kuma za mu je ga rahoton da ya shafi hasashen masana yanayi da za a iya tashi da shi idan Allah ya kai mu a ranar Alhamis ɗin nan, tare da wakiliyarmu Fatima Garba Baballadi.
A daren yau hasashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano ta Dabo gajimare za a samu a mataki na 39 bisa ma'aunin Celsius. Jos yayyafin ruwan sama za a samu a mataki na 26 bisa ma'aunin Celsius. Sokoto birnin Shehu washewar sararin samaniya za a samu a mataki na 41 bisa ma'aunin Celsius. Yolan jihar Adamawa da yardar Allah kadawar iska za a samu a mataki na 39 bisa ma'aunin Celsius. Maidugurin jihar Borno washewar sararin samaniya za a samu a mataki na 41 bisa ma'aunin Celsius. Kaduna da yardar Allah gajimare za a samu a mataki na 35 bisa ma'aunin Celsius. Lagos wato Ikko washewar sararin samaniya za a samu a bisa ma'aunin Celsius 35. Fatakwal da yardar Allah ruwan sama da tsawa za a samu a mataki na 37 bisa ma'aunin Celsius. Maradi da ke jamhuriyar Nijar washewar sararin samaniya za a samu a mataki na 42 bisa ma'aunin Celsius. Maka a ƙasar Saudiya kuwa kadawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 41. Accra da ke ƙasar Ghana yayyafin ruwan sama za a samu a mataki na 29 bisa ma'aunin Celsius. Dubai da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa washewar sararin samaniya za a samu a mataki na 20 bisa ma'aunin Celsius. Fatima Garba Baban Ladi ɗauke da hasashen.
To da wannan hasashen yanayi ne na Fatima muka ka ƙarshen labaran a wannan lokaci, sai dai kafin ne sallama da ku a cikin labaran mun baku labarin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin gaggauta fara biyan mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan ƙasar nan. Haka zalika rundunar sojin ruwa ta Najeriya ta fitar da sunayen matasan ƙasar nan waɗanda suka cancanci yin aiki da ita. Wata gobara ta tashi a jami'ar Bayero da kenan Kano inda ta ƙone tsangayar koyar da aikin akanta a jami'ar. Daga sauran sassan duniya kuwa wani gini mai hawa huɗu a birnin Mumbai na ƙasar Indiya ya dane mutane sama da 40 inda a yanzu aka ciro mutane biyu daga cikinsu. To ƙarshen labaran kenan, amadadin dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran. Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa a huta lafiya.